Masallaci, makaranta, rijiya, titi, gada, kwalbati da sauransu. Sai kaga wasu sun zo suna gina masallaci, ko bulo 10 ne ka siya ka kai musu, ko ₦500 ce miƙa musu. Je ka siyo ko da fiyo wata ne ka ba su su sha. Je ka shiga cikin leburorin da ake ginin, sai kaga za a gina wani kwalbati, ka je ka sa ko tifa ɗaya ce a je a sauke musu. Duk waɗannan suna daga cikin abubuwa waɗanda gwargwadon gudanuwarsu gwargwadon samun amfaninsu, to kuma haka gwargwadon ba da ladansu. Kan rubuta Alƙur'ani ake karantawa, ka sayi Alƙur'ani ka je ka kai makaranta da ake karatu, kana da lada. Ka ɗauki 'ya'yan musulmi ka kai su wata makaranta a haddatar da su Alƙur'ani aw ilmin yuntafa'u bihi, duk za ka samu lada. Saboda haka duk wa'azozinmu jama'a akan waɗannan abubuwan za a ji muke ta yi, domin ana magana ne akan me? Fada'ilul a'mal, falalolin ayyuka, ayyuka masu falala. Sannan ka dubi sunan littafin, Tariqus Salihin, hanyar bayan Allah na gari, ila rabbil alamin, zuwa ga ubangijin talikai. To wannan hanyar ta lazimci a karantar da abin da yake daidai, a kwadaitar, a fahimtar. Na haka waɗannan jeren giyar darussa da za mu rinka yi, jeren giyar darussa ne na tarbiyya da kwadaitarwa game da ayyuka na gari ingantattu.